Abin mamaki, ɓarawo ya koya wa mutanen wani gari ilimin tauhidi. A shekarun baya da suka gabata, wani babban malami da ake girmamawa ya rasu a wani gari, wanda al'ummar garin suka shiga matuƙar damuwa akan mutuwar tasa. Girmamawar da suke masa ne ya sa suka ware guri na musamman suka binne shi. Aka gina wurin kamar gida, aka ƙawata shi, aka sanya ƙofofi aka kulle. Mutanen garin sun kasance idan suna da wata buƙata ta neman haihuwa, arziki da ma sauran waɗansu buƙatu, ba su da inda suke zuwa sai ginannen kabarin malamin nasu. Su buɗe su shiga su roƙe shi buƙatun nasu. In sun gama, su juya su tafi suna jiran ya amsa musu buƙatun nasu. Alhali shi ya mutu yana kwance a ƙasa. Wata rana sai wani ɓarawo ya tashi ya je wannan ginannen kabarin malamin, ya cire ƙofar shiga wajen ya tafi da ita. Daga ƙarshe bayan dogon bincike aka kama ɓarawon aka fara bincikarsa. Da aka tambaye shi sai ya ce shi ba sace ƙofar ya yi ba, malamin ne ya bashi da kansa. Duk mutane suka tsaya suna kallonsa. Ta yaya zai iya baka ƙofar alhali ya mutu yana kwance a ƙasa? Suka tambaye shi. Sai ɓarawon ya kada baki ya ce musu, ku ta yaya kuke zuwa kuke roƙonsa haihuwa, arziki da sauran buƙatunku alhali yana kwance a mace? Sai wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan, domin ba su da amsar tambayar tasa. Abin da za mu fahimta a cikin wannan labarin shine babu mai bayarwa da hanawa sai Allah shi kaɗai.
Ina manyan 'yan kasuwa, matsakaita har da ma ƙananu, to ga dama ta samu. Za ku iya tallata hajojinku su je inda ba ku tunani a tashar Aminci TV domin samun ƙarin abokan hulɗa a cikin farashi mai rahusa. Kawai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09043436868, ko kuma adireshinmu na imel amincitv@gmail.com.